Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na Everyday Conversation. Everyday Conversation. Wannan shine darasi na biyar. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya kamar yadda muka saba. Wannan tattaunawa ce tsakanin wani da wata ko wani da wani za su tattauna. So dalilin kawo mana wannan everyday conversation ɗin, wato maganganu ne wanda muke yi na yau da kullum. Maganganu ne na yau da kullum. In muka karanta abin da waɗannan suka faɗa, kai ma za ka iya tsintan kanka ko ki tsinci kanki a cikin wani yanayi irin wannan na tambaya. To idan muka karanta tambaya, sai ki mayar da hankali ka ji yaya aka yi tambayar nan, ko kuma ki ji yaya aka yi wannan tambayar, ko kuma ki mayar da hankali ki ji yaya aka ba da amsa. Yaya aka ba da amsa, domin ke ma wata rana za ki iya yin tambaya da English irin wannan tambayar da aka yi, ko kuma za ki iya mayar da amsa da English da irin wannan tambayar da aka yi. Darasinmu na yau shine "What time is it?" What time is it? Abin da za mu koya a wannan darasin shine tambayar lokaci. Tambayar lokaci. Idan muka ce "What time is it?", muna nufin ƙarfe nawa ne yanzu? To yanzu ƙarfe nawa ne? In kana so ka ce ƙarfe nawa ne, ko kina so ki ce ƙarfe nawa ne, sai ki ce "What time is it?" Wannan shine topic namu. Ƙarfe nawa ne yanzu? So Natasha sai ta ce, "What time is it? We are going to be late." What time is it? Ƙarfe nawa ne yanzu? We are going to be late. Za mu yi latti. Wato ina tunanin za mu makara. Ƙarfe nawa ne yanzu? Ina tunanin za mu makara. Wato akwai wani wurin da suke so su tafi ne. Wurin party ne. To wannan wajen party da suke so su tafi, akwai time ɗin da aka saka akan za a fara party. To ita kuma tana tsoron kada fa su wuce wannan lokacin. Shine take tambayan abokin tafiyar nata mai suna Tony, take ce mai, "What time is it?" Ƙarfe nawa ne yanzu? We are going to be late. Za fa mu yi latti, za mu yi latti. Sai Tony ya ce, "It is a quarter after seven. We are on time. Don't panic." It is a quarter after seven. Ƙarfe 7 da minti 15 ne, wato ƙarfe 7 da kwata ne yanzu. Ƙarfe 7 da kwata ne. We are on time, muna kan lokaci, wato ba za mu makara ba, muna kan lokaci. Don't panic. Kada ki tsorata, kada ki ji tsoro. Wato ya faɗa mata kenan ainihin wannan ɗin taron yana so ya fara ƙarfe 8. To sai take tunanin kamar fa sun makara. Sai ce mata, a'a, it is a quarter after seven. Ƙarfe 7 ne da kwata, wato ƙarfe 7 da minti 15 ne. We are on time. Muna kan lokaci. Don't panic. Kada ki ji tsoro. Wato ba za mu makara ba, kada ki tsorata. Sai Natasha ta ce, "But I thought we had to be at the restaurant by 7:30 for the surprise party. We will never make it there with all this evening traffic." Sai ta ce wa Tony, ita Natasha ɗin ta ce, "But I thought," amma na yi tunanin, "we had to be at the restaurant by 7:30." Ya kamata a ce muna cikin wannan restaurant ɗin ƙarfe 7 da rabi. Ya kamata, ina na yi tunanin ya kamata a ce muna cikin wannan restaurant ɗin ƙarfe 7 da rabi. Yanzu kuma gashi ƙarfe 7 da kwata. Wato a tunaninta ƙarfe minti 15 ba zai iya kai su wannan wajen ba. Ta yi tunanin suna so su kasance a cikin wannan restaurant ɗin da misalin ƙarfe 7 da rabi for the surprise party, domin ganin wannan party da aka shirya wanda yake kunshe da abubuwan mamaki. We will never make it, ba za mu taɓa iya zuwa a ƙarfe 7 da rabi ba, za mu iya taɓa kasancewa a wannan wajen ƙarfe 7 da rabi daidai ba. We will never make it there with all this evening traffic. Ba za mu taɓa kasancewa a wannan wajen da misalin ƙarfe 7 ba, saboda me? Saboda wannan traffic ɗin, wato go-slow na motoci, hold up na motoci, mutane sun ta a lokacin da mutane suke tashi daga wajen aiki, mutane sun yawa, kowa yana ƙoƙarin ya tafi gida. Kowa yana ƙoƙarin ya tafi gida, sun tashi daga aiki. Normally aikin su na Turawa kenan, ba namu na Afirka ba. So ba za mu iya kasancewa a wannan wajen da misalin ƙarfe 7 da rabi ba saboda yawan cunkoso na ababen hawa. Sai Tony ya ce, "Sure we will, sure we will. Rush hour is almost over. Anyway, the party starts at 8, but I do need help with directions. Can you call the restaurant and ask them where we park our car?"
Sai Tony ya ce, "Sure we will." Tabbas za mu je wannan wajen a ƙarfe 7:30 ba, tabbas za mu kasance a wannan wajen. Rush hour is almost over. Lokacin cunkoso ya riga ya wuce. To yanzu ƙarfe 7 ta wuce, lokacin cunkoso ya riga ya wuce, ba yanzu ba ne lokacin cunkoso. Lokacin cunkoso da yamma ne misali. Anyway, duk yadda ta kasance, the party start at 8. Wannan party zai fara ne da ƙarfe 8 na dare kenan. Wannan party zai fara ne da ƙarfe 8. But I do need help with directions. Amma ina buƙatar direction, ina buƙatar kwatance. Wato ni yanzu ba zan iya tafiya wajen kai tsaye ba. Ina buƙatar kwatance. Can you call the restaurant and ask them where we park our car? Shin za ki iya kiran mutanen hotel ɗin ki tambaye su a ina za mu yi parking ɗin motar mu, a ina za mu ajiye motar mu idan mun zo? So wannan kenan. A nan muka kawo ƙarshen darasin mu. Ku subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share, sannan kuma ku kasance tare da mu a cikin darasin mu na gaba da za mu kawo muku a ƙarƙashin wannan everyday conversation ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.